Kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Belin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A tare suka ce, "Wani abu kenan?" Sai da ya ɗago daga kwancen da yake a kujera sannan ya ce, "Ya kamata mu kafa ƙungiyar taimakon matasa. Wasu sun kammala karatu babu aikin yi, mu karɓi takardunsu mu nema musu gurbin aiki. Wasu rashin gata ya saka ko karatun ma ba su yi ba, mu koya musu sana'a da ba su jari. Wasu kuwa karatun ne ya yanke saboda babu kuɗin ƙarasa shi. Mu taimaka musu su gama. Ya kamata mu juya akalar zukatan matasanmu su farka daga ra'ayin karatu na yi, don haka sai aikin gwamnati. Gwamnatin ƙasarmu ba ta da ƙarfin ɗaukar dukkan matasanmu su zama a ƙarƙashinta, amma idan ana jan su a jiki da nuna musu ba sai ta silar gwamnati asiri ke rufuwa ba, ƙasar za ta zauna lafiya. A taimake su wajen cire musu burin sai na yi kuɗi ni ma kamar wane. Wannan zai rage ma ƙasarmu cin hanci da rashawa, ta'addanci da ƙabilanci har ma da faɗan addini. Za a daina wawaso a kan dukiyar 'yan ƙasa, wadda za ka ga mutum shi kaɗai ya tara biliyoyin kuɗi, ka ma rasa me zai yi da su ne. Ga gidaje da hannayen jari, jikokin jikokinsa ma ba za su yi talauci ba. Ka ga mutum ɗaya da mota 20 shi kaɗai, sannan duk 'yan gidansu kowa na da sama da biyu. Kai wallahi idan ka je wani gidan sai ka ɗauka a nan ake ƙera motoci saboda tsabar fariya. To ba kuɗinsa ba ne ba, haƙƙin al'umma. Sa bai san ciwonsu ba, yawanci za ka ga 'ya'yansu ne 'yan cocaine, kuma su ne ke shigo mana da duk wani kayan maye a ƙasarmu, saboda ina ma talaka ya samu abin da zai ci, bare ya zama ɗan safarar miyagun ƙwayoyi. Abin da ke matuƙar tada hankalina shi ne, bayan satar kuɗinmu da suke yi, suka ba ma 'ya'yansu suka je suka siyo kayan maye da kuɗin, sai kuma a dawo da shi cikin 'ya'yan talakawa ana saida musu domin gurɓata tarbiyyarsu. Ba za a bar mu mu ji da zafin talaucin da ya ishe mu ba ma. Sometimes idan ka ga ɗan talaka ya zama ɗan ta'adda, wallahi zafin talauci ne da baƙin cikin zaluncin da manyan ƙasarmu ke yi a kanmu. Ko shaye-shayen nan na 'yan mata suke yi duk silar masifa da ake jefa mu ne, kuma wallahi wasu sun koyo ne wajen 'ya'yan manyan, ƙawaye ko samari saboda shegen kwaɗayinsu. Don mu ma talakawan wani lokacin ba mu san darajar kanmu ba wallahi. Ba mu san ciwon kanmu ba, kowa burinsa a ce da shi wane wallahi. Kowa burinsa a ce da shi wane wallahi. My friend, wallahi wace iriyar rayuwa muke yi a duniyarmu? Me yasa muke mantawa da mutuwa ne? Me yasa muke mantawa akwai ranar hisabi, ranar da kowa zai baje kolin ayyukansa a kasuwar da ba a taɓa tara irinta ba? Wallahi mu ji tsoron Allah mu kiyaye ranar da Allah zai kama mu. Duk shagalar da za ku yi duniya ku ringa tuna wata rana za ku mutu. Ko shekaru millions aka baka sai sun ƙare. Kafin kai an yi manyan tantirai a duniya waɗanda suka fi ka shahara a duniyar ma, amma sun zama labari. To fa kai ma wata rana sai dai labarin, kuma bayan ka ma za a yi waɗanda suka fi ka. Amma fa mu ringa tunawa akwai wuta da aljanna, kuma kowacce za ta samu jama'a. Su duka jikinsu ya yi sanyi da jawabin nasa, murya a sanyaye suka ce sun ba da goyon baya, da haka sai su fara shirin yadda za su kafa ƙungiyar. Alhamdulillah, na ji daɗin amincewarku ‘yan uwana. Na yi wannan tunanin saboda dubi da albashinmu alhamdulillah. Ko aure muka yi zai ishe mu riƙe iyalanmu har ma da saura. Ga kuma 'yan kasuwancin da muke yi a bayan fage. To da mu tara su a banza alhalin ga masu buƙata nan, ai gara mu yi abin da ko bayan ranmu ba za a manta da mu ba. Ni fa ba ni da burin bar ma 'ya'yana ɗimbin dukiya don su gada. Na fi burin na tsaya tsayin daka a kansu don su sami ilimin addini da na zamani. Wata rana su ma su nema da kansu, don su san wahala. Zai sa na tara musu dukiya su dinga ƙagara na mutu don su gada. Bayan mutuwar tawa su je su yi ta iskanci ana min azaba a ƙabarina. Da a baka gasasshen kifi gara a koya maka yadda ake kamun sa a rafi. Gaskiya ne wannan, kuma duk mun yi mubaya'a, Allah ya mana jagora. Haka suka yi ta tattaunawa har zuwa dare sannan kowa ya nufi gidansu. Khalil zaune a gaban Baffa da Uncle Ma'aruf da ya zo yau. Sai Amma, kansa a ƙasa yana sauraron iyayen nasa. Uncle Ma'aruf ya gyara murya irin tasu ta manya idonsa a kan Khalil ɗin. Cikin murmushi ya ce, "Khalil, an zama manya kenan, Allah ya sanya alkhairi." Amma ta amsa da amin. Alhamdulillah, mun je an yi maganar aurenka da surukanka, mutanen kirki.
Komai nasu cikin turbar addini da yadda Allah ya ce mu yi. Sun yanke mana ranar ɗaurin auren nan da watanni saboda sun ce an saka bikin 'yan uwanta dama su huɗu. To an daidaita da nasu ɗin, kaga ya kama cikin sabuwar shekara watan 2. Sun yanke sadaki ₦50,000 kacal don albarka ake nema a cikin auren. Ya Khalil ya kuma yin ƙasa da kan. Dama can shi mutum ne mai kunya, shi yasa kaf yaran gidan babu wanda zai ce gashi ya taɓa ganin ya Khalil da ko suturar da za ta fidda masa jiki. Baffa ya katse tunaninsa da faɗin, "Yawwa Mu'azzam, sai ka zaɓi ɓangaren da ya yi maka a filayenku da ke baya don an fara ginawa. Ka kuma zaɓi kalar da kake buƙata kamar yadda sauran 'yan uwanka suka yi su Sultan." To Baffa, na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Sun ɗan ci gaba da tattaunawa a kan bikin, amma Khalil ya yi ɗib baya cewa uffam. Har dai Uncle Ma'aruf ya fuskanci kunya yake ji, don haka ya ce ya tashi ya je ya kwanta ya huta. Godiya ya musu tare da sallama ya fice. Yana shiga falon Aisha na fitowa da gudu daga ɗakinsu. Riƙe take da wayar Fadila tana danna wani abu. Fadila kuma na bin tana roƙonta, "Aisha, kar ki tura masa, Allah ba na son haka. Aisha, kar fa ki tura." Ha wallahi yaya Fadila, dama kin haƙura. Yau haka ake yi, ba za a tura ma bawan Allah kalaman soyayya ba bayan ya yi haƙuri kusan watanni 3, kin wani maƙale wankan jego. Maganar ta maƙale mata a maƙoshi saboda shigowarsa. A tare suka kalli juna, ya harare ta ta murguɗa baki. Mamakin rashin kunyar yarinyar nan yake yi, ko kaɗan ba ta jin tsoronsa. Ya rasa me yasa haka. Shi ba rayuwa ya yi a waje ɗaya da ita ba, ko ƙannensa ba su masa haka. Ko Mufida da take saƙonsa tsoronsa take ji. Haka duk jarabar Anty Zuwaira yayarsu shakkarsa take yi. Amma wannan 'yar ficiciyar yarinyar take masa yadda ta ga dama. Ƙwafa ya shige ɓangaren mominsa. Aisha ta kuma murguɗa baki da hararar bayansa tana ƙuƙuni. A haka Fadila ta zo ta ƙwace wayarta tana faɗin, "Mara kunya. Wata rana ko da kuɗi aka ce ki masa ba za ki yi ba wallahi. A rana ɗaya kacal zai koya miki hankali." Bata jira cewar Aisha ba ta bar wajen, ita ma bin bayanta ta yi tana ƙunƙunin. A falo ya iske Momi, kallon da take masa kawai ya saka jikinsa ya sanyi, ita kaɗai ce a falon. Gwiwa a saɓule ya ƙarasa cikin falon. Zama ya kujerar da ke kallonta, "Momi, barka da dare." A daƙile ta ce, "Barka." Shiru, babu wanda ya sake cewa uffam. Hajiya Babba sai cika take yi tana batsewa, don ji take tamkar kar ta amince da shawarar Hajiya Kaltum. Amma kuma wani ɓangare na zuciyarta na nuna mata hakan shi ne daidai. Ta saci kallon Khalil ɗin wanda idonsa ke kan TV, amma a zahirinsa gaskiya yana nazarin Momi ne. "Ibrahim." "Na'am Momi." Ya amsa yana mai da kallonsa a kanta. "Na amince da aurenka, amma da sharaɗi." Shiru yana sauraron ta, ga kuma maganar tata da ta dake sa, don bai yi tunanin yardarta da wuri haka ba. "Amma Momi, me yasa kika amince? Me kuma sharaɗin?" "Kar ka damu da dalilin amincewata, wannan sirrina ne. Sharaɗin kuma shine nan gaba za ka auri Aliya ita ma." Wani guntun murmushi wanda ya fi kuka ciwo ya kau da kai daga kallonta yana cije leɓɓansa na ƙasa. "Babu damuwa Momi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Tsira masa idanu ta cike da mamakinsa, ko kaɗan ba ta yi zaton taurin kansa zai saka ya amince cikin sauƙi ba. Anya kuwa ba wani abu yaron nan yake shiryawa ba, ko da yake an ce ba su kama Barau Modibbo ba. Yana kallon kallon da Momi ke masa da gefen idonsa, a ransa ya yi ƙaramar dariya yana faɗin, "Momi kenan, ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido wata rana." A fili kuma ya ce, "Momi, ko kina da damuwa ne?" "A'a Ibrahim, babu komai, amma yanzu ina za ka zauna?" "Zan zauna inda gidana na Asokoro." "A'a, ka zauna a nan gidan kai ma inda su Mujahid suka yi gini." "Me yasa Momi? Ke fa kika ce ba kya so na zauna a gidan nan da matana idan na yi aure, me yasa kuma yanzu za ki canza?" "Haka kawai." A nan ma dariya ya zuciyarsa, a fili kuma ya ce, "Shi kenan Momi, duk yadda kike so haka za a yi to." Farin ciki ne ya lulluɓe ƙasar ranta, don ganin duk abin da take baya mata. Daga nan ta saki fuska suka ɗan taɓa hira, cikin hikima irin nasu na manya take sako masa tambayoyi akan aikinsa. Amsa yake ba ta kai tsaye ba tare da tunanin meye manufarta ba. Ita kam ta ji daɗi, yau ta sami Ibrahim yadda take so. Washegari girkin mama, bayan ta gama haɗa Baffa breakfast a gabansa ta ce, "Alhaji, su Aisha za su koma gida zuwa jibi idan Allah ya kai mu. Dan Fadila za ta koma ɗakin mijinta, yana ta waya." Ɗago idanunsa yana kallon mama, bai ce komai ba ya ci gaba da cin abincinsa.
Sai da ya kammala tsaf sannan ya fuskance ta sosai. Fatima, Fadila ce kawai za ta koma, amma Aisha ta zo kenan. Dan Bilyaminu ya bani. Ita kanta Fadila ba don aure take ba da babu inda za ta je. A koda yaushe ina so ki gane su ɗin ‘'ya'yana ne ko da ba ni ne mahaifinsu ba. Ina jin su a zuciyata tamkar su Mu'azzam wallahi. Yanzu haka zancen nan da nake miki an gama komai akan bautar ƙasar Aisha. Insha Allahu ƙarshen watan nan za ta fara, a nan kusa da mu, don mun yi sa'a abin ya zo daidai da za a ɗauki sababbi. Hawaye ne suka cika idon mama, sai kuma ta ji kunyar abin da ta yi. Cikin hikima ta ba wa Baffa haƙuri. Murmushi ya tare da jawo ta jikinsa ya rungume yana faɗin, babu komai first love ɗina. Dan baki san irin matsayin da kike da shi ba a zuciyar Abdallah ba ne, shi yasa kike raba ɗaya biyu. Amma na miki uzuri, daga yau kar ki sake. Daɗi ne ya lulluɓe mama don ita ma tana ƙaunar mijin nata. Ta ƙara ƙanƙame shi da kyau kamar mai gudun kar a ƙwace mata shi. A kwana a tashi babu wuya wajen Ubangiji, rayuwa tana ta tafiya. Yau kusan watanni 3 kenan da saka bikin ya Khalil da Aisha. Sai dai babu mai shiga harkar wani shi da Aisha. Ita bautar ƙasa da take yi ya ɗauke ma hankalinta gaba ɗaya. Shi kam yawon ƙasashensa ya hana shi zama waje ɗaya ma. Yanzu haka yana Mexico kusan kwanaki 13 kenan. Daga nan ma France zai sauka a gaba ɗaya headquarter ɗinsu da ke Lyon City. Sosai aiki ya ɗauke hankalinsa a 'yan kwanakin nan, shi ya sa ma yakan manta da wata aba Aisha. Dama ko namba ɗinta ba shi da ita, ko ya yi waya da su mama kuma bai taɓa cewa a bata ba. Ya gyara kwanciyarsa yana mai tunanin yadda rayuwar aure za ta ɗore babu soyayyar juna. Ƙaramin tsaki ya yi lokacin da ya tuno rashin kunyar yarinyar, ya tuna bakin nan nata mai kama da na tsuntsu da ke masa murguɗe. Ƙwafa ya tare da faɗin, zan kama ki ne ai a fili. A raina na ce bata ma san kana yi ba. Aisha kam soyayyar ya Khalil na nan maƙale a ranta, amma tana danne abinta tare da nuna halin ko in kula a kansa. Ga cin kashin da 'ya'yan Hajiya Babba ke mata da habaici a kan auren. Ita kanta Hajiya Babba ba ɗaga mata ƙafa take yi ba. Hakan baya damunta, don a ganinta kaɗan ya rage ta yi maganin uwarsu ma ba su ba. Anty Zuwaira ma ta zo da tata tsiya a gida. Don ta ga Baffa baya nan, babu cin mutuncin da bata yi ma Mama da Aisha ba. Sai da Amma ta mata tas sannan ta bar gidan. Ta bi jirgin zuwa Lagos don ta san gidan ba zai kwana a gare ta ba, saboda ranar Baffa zai dawo daga Turkey. Sauran yaran kuwa kowa murna yake yi ya Khalil zai yi aure, zai kuma auri wacce suka sani. Amma a ƙasan ran Zunnurain da Muslim sun ji babu daɗi, don sun ƙyasa Aisha gaskiya. Na ce boss ya musu wawaso. 2 weeks ago. Misalin 5 p.m. Aisha tafe a hanya, sanye take cikin wando da riga na NYSC. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba. Ta saka ƙaramin hijabi fari da ya ƙawata kyawun haibarta. Ta ɗaure rigar saman kayan a ƙugunta. Tafe take cikin nutsuwarta, bayan ta rataye da school bag, dole ne ka kalli ta ka sake kallo. Duk da yanayinta ya nuna a tsorace take. Kaɗan-kaɗan takan kalli sararin samaniya da ya yi murtuk alamun hadari ya haɗo ba na wasa ba, kuma ruwa zai iya sauka a kowane lokaci. Kullum direba ke kawo ta, idan lokacin tashin sa ya yi ta kira sa ya ɗauke ta. Amma yau ta kira sa wayarsa a rufe, ita kuma ba ta son yin dare a wajen, don Baffa baya so. Wannan dalilin ya saka ta hawan Napep, sai dai sun kusa shiga layinsu Napep ɗin ya samu matsala. Ganin za ta ɓata lokaci ta ce bara ta ƙarasa kawai a ƙafa don babu nisa. Ta ma ɗan tada jininta. Tafiya ta fara da ɗan sassarfa saboda iska ta fara kaɗawa, alamun hadarin ya fara tasowa. Kuka da neman taimako ta fara ji a ɗan nesa da ita kaɗan. Ta fara waige-waige don son ganin mai neman taimakon. Saitin inda take jin kukan sosai ta matso. Garadan samari biyu ta gani suna ƙoƙarin tura wata budurwa a mota. Idanu ta zaro waje, tuni wata jarumta ta zo mata. Don ganin har sun gama tura ta mota, ɗaya na shirin cire wando, da alama ma a motar suke shirin keta mata haddi. Aisha ta waigo ko'ina babu alamar mutum, kowa ya shige gida. Don birnin Abuja da wuya ka ga mutane na yawo a ƙafa haka nan. Ga unguwar dama babu yawan gidaje sai kamfanoni, zuwa yanzu kuma an tashi aiki. Wani ƙarfe ta ɗauka a gefen titin, cikin sanda ta ƙarasa wajen motar. Mai cire wandon da har ya danne ɗiyar mutane yana shirin afka mata, ta ƙwala ma ƙarfen a ƙafarsa da ta fito waje. Azaba ce ta saka shi sakin gigitacciyar ƙara. A daidai nan kuma ruwa ya sauko. Ɗayan da ya toshe bakin yarinyar don hana ta ihu ya saurin sakinta yana faɗin, Arfan, Me ya faru ne? Da sauri ya zagayo gare sa. Ganin Aisha da ƙarfe a hannu tana ƙoƙarin jawo yarinyar da za su ma fyaɗen ya ce, "Kutumelesi, me kika masa? Wallahi yau sai na yi kace-kace da ke." Ya magana yana damƙe hannun Aisha. Ihu Aisha ta fara yi, wanda ta ƙwala ma ƙarfen shi ma ya taso yana ɗingishi. "Ai wallahi yau yarinya sai mun miki abin da ba za ki sake moruwa ba a duniya. Ki yanke min jin daɗi sannan ki ƙwala min abu. Ai sai na fanshe a jikinki don ubanki." Suka fara ƙoƙarin cire hijab ɗin Aisha. Hankalin budurwar nan ya tashi ganin Aisha ta taimake ta kuma abin ya juya kanta. Rasa me za ta yi musu tai, sai kawai ta kwasa a guje babban hanya tana kuka da faɗin a taimake. Emmanuel, kamar yarinya nake hange a gabanmu tana kuka. Isa, amma fa baka tunanin ko wasu ne suka ɗana mana tarko? Ya Khalil da ke zaune a baya yana ta danna laptop nashi ya ce, "Me ke faruwa ne, Adams?" "Babu komai sir. Dama wata yarinya ce ga ta can mun ɗan wuce ta take kuka, shine na ce ko za a taimake ta. Emmanuel yake cewa ƙila tarkon maƙiya ne." Da sauri ya Khalil ya juya yana kallon bayansu. Hango yarinyar ta tana kuka, da gudu tana tsaida motoci amma babu mai ƙoƙarin tsayawa. "Emmanuel, mu juya." Ya Khalil ya magana cikin matuƙar tsawa. Ai babu shiri Emma ya juya kan motarsa, sauran motocin suka biyo bayansa. A gabanta suka taka birki, tana ganin haka ta buɗe ƙofar baya da sauri tana faɗin, "Ku taimaka, za su keta mutuncinta, please. Yayana, ka taimake ni, kar su cutar da Ya Khalil ya tsira mata idanu yana son gano ainihin gaskiyarta. Ganin yadda take ya saka shi gaskata ta. Da sauri ya fito a motar ba tare da ya kula umbrella ɗin da Adam ya saka masa ba, saboda ruwan ya fara ƙarfi. Ita kanta bata san ta riƙe hannunsa ba, tana jin saboda kiɗimewar da ta yi. Sun ƙaraso lokacin da samarin ke kokawar cire ma Aisha dogon wandonta, amma ta riƙe ƙam ta hana. Ɗayan sai marinta yake yi amma ta ƙi saki. Mamakin taurin kan da suke yi da ƙarfi. Farar fuskarta ta yi jazir saboda mari, ga ruwan sama ya jiƙa su. Bai tsaya bin ba'asi ba ya hau jibgarsu. Aisha ta miƙe da sauri tana kuka. Ganin ya Khalil ya saka ta zuwa da sauri inda yake, ta ƙanƙame sa tana kuka da faɗin, "Ka taimake ni ya Khalil, za su cutar da ni, kar ka bar su, azzalumai ne su." Gaba ɗaya a rikice take. Sai yanzu ya Khalil ya ga Aisha. Hankalinsa ne ya kuma tashi, don haka ya ture ta daga jikinsa tare da damƙo su ya gwara kansu. Dukansu yake yi a fusace, da ƙyar security ɗinsa suka ƙwace su, don sun ga zai yi kisan kai. A firgice ya juyo kan Aisha da ke gefe tana maƙyarƙyatar sanyi, don ruwa ake ta tsulawa kamar da bakin ƙwarya. Mari ya falla mata yana faɗin, "Uban me ya kawo ki nan wajen? Na ce me ya kawo ki?" Cikin matuƙar tsawa ya yi maganar, don har su Adam sai da suka zabura don tsoro. Aisha ta riƙe kumatunta tana matsawa baya saboda tsawar da ya daka mata. Wani marin ya kuma kai mata, Adams ya tare shi yana faɗin, "Please sir, cool down." Ya cije leɓɓansa tare da kuma kai mata duka, sai kuma ya fasa ya rumtse hannun yana ciza leɓɓansa da ƙarfi. Ji yake tamkar ya haɗiye zuciya a wajen. Ransa a matuƙar ɓace yake. Ya tura hannunsa ɗaya a aljihun wandonsa, oxblood ɗin suit nasa da suka gama jiƙewa da ruwa. Idanunsa sun yi jazir. Ya watsa ma Aisha harara yana faɗin, "Adams, kalla fa ka ga wajen nan. Shin me ya kawo yarinyar nan har suke shirin ƙetara min gona ta ba tare da ni na yi ko da kewayenta ba? Yanzun da ba mu zo ba me kake tunanin zai faru? Mutunci na fa za su shiga saboda mara hankalin yarinyar nan, na mauje ta ma na huta da ganinta." Yayi magana yana ture Adams gefe tare da kai ma Aisha wawura. Yanzu ma Adams kuma tare shi yayi. Duk da bai fahimci zancen ogan nasa ba don bai san alaƙarsa ma da yarinyar ba. Budurwar nan ne ta ƙaraso tana kuka da ba ma ya Khalil ɗin haƙuri. Ta masa bayani akan ba laifin Aisha ba ne ba, taimakonta ta zo yi. Ita ma a ɗaya daga kamfanin take aiki, motar ta ce ta samu matsala. Daga neman taimakon su shine suke shirin mata fyaɗe. Aisha ce ta taimake ta. Zuciyarsa ta ɗan yi sanyi amma bai huce ba don sai ya ji uban wa ya saka ta biyo hanyar nan ma mai haɗari. Ina drivers ɗin da ke gidansu da har ta taho a ƙasa? Ya watsa mata harara da yin ƙwafa. Rigar suit ɗinsa ya zare ya jefa mata saboda farar rigar ta ruwa ya jiƙa ta duk ta nuna jikinta. Har kalar bra ɗinta ana gani. Jikin Aisha na rawa ta ɗauka ta saka, dama duk kunya ta gama isar ta. Dariya ne a zuciyata don hannun rigar ya mata tsawo, ga ta ta yi tsumu a rigar kamar an tsamo zomo a ruwa. Da kansa ya tattara kayanta, bag ɗinta da hijab, sai lemon green ɗin rigarta da ta ɗaure ƙugu da hijab ɗin ya kuma jefa mata ta saka.
Duk da gyararren gashin da ta ɗaure a tsakiya ya gama jiƙewa jaƙaf da ruwa. Ya gama jiƙewa jaƙaf da ruwa har ɗiga yake yi. Ya daka mata tsawa, ba za ki shige mu je ba sai na ɓalla ƙasusuwanki a nan. Bata bari ya ƙarasa ba ta zuba da gudu, sai dai bata san motar da za ta shiga ba, dole ne ta jira ya ƙaraso. Samuel, ka raka wannan yarinyar, ko kuma Auwal, a je da yaran can ku ci min ubansu daidai gwargwado. Adams, ku mu je. A tare suka amsa aka kwashi samarin nan da suka gama fita hayyacinsu saboda duka. Yana hararta ya buɗe mata mota ta shiga, sannan ya zagaya inda Adams ya buɗe masa shi ma ya shiga. Aisha ta ƙanƙame jikinta tare da takurewa a murfin motar, sai rawar sanyi take yi saboda ba ƙaramin ruwa ne ya dake su ba a wajen. Ya Khalil ya galla mata harara yana ɗauke laptop ɗinsa da ke tsakiyarsu. Ta kuma ƙanƙame jikinta har da rumtse ido, don a zatenta dukanta zai yi. Tsaki ya saki mai ƙarfi, dube ki da wani kanki kamar curin dankalin Hausa. A fuska kamar kina da wayo amma wawiya ce ashe. A tunaninki ko ina ake nuna jarumta? A matsayinki na mace ba kya tunanin haɗari fiye ma da wannan? To da ba mu zo ba me kike tunanin zai faru? Ya maganar a tsawace. Aisha ta kuma ƙanƙame jikinta tana hawaye, wallahi ya Kal ki rufe min wannan ɗan banzan bakin naki kafin na zubar da haƙoran cikinsa a motar nan. Ai sai kin faɗa min uban da ya saka ki biyo hanyar nan a ƙafa, stupid girl kawai. A cikin ranta ta ce idan ka zubar da haƙoran kai ka huta ai, ni ban ga dalilin wannan bala'i ba ka. Baka ji tausayina ba ka ishe ni da jarabarka. A daidai nan suka iso ƙofar gate ɗin gidan. Emmanuel ya yi horn, ɗan gwari ya buɗe. Motar bata gama tsayawa da kyau ba Aisha ta fita da gudu ta yi cikin gida. Ƙwafa ya Khalil ya shi ma ya fito bayan Adams ya buɗe masa ƙofar. Drivers ɗin gidan ya shiga ƙwala ma kira, suna ta hada-hadar tafiya masallaci saboda magariba da ta kawo jiki. A hanzarce suka ƙaraso gare shi don sun san shi ɗin zuma ne, ga zaƙi ga harbi, ga shi yanayinsa ya nuna a harzuƙe yake. Gaida shi suka shiga yi ba tare da ya amsa musu ba ya ce, wane ne yake kai yarinyar can Aisha wajen aiki? Jikin Lawali na rawa ya ce, ni ne wallahi yallaɓai. Wani kallo ya watsa masa, idan an idar da sallar isha'i ina neman ka. Maganar da ya faɗa kenan ya juya zuwa cikin gida. Adams ya kalli su Lawali da duk hankalinsu yake a tashe. Wai ni kam wace ce yarinyar nan a wajen boss? Duk na san ƙannensa amma ban san ta ba. Ita ce zai aura, cewar Salisu murya a sanyaye. Ido sosai Adams ya zaro, a ransa ya ce kut, shi yasa oga ya rikice, ashe antinmu ce. Lallai kin gama morewa 'yan mata wallahi. Dan ya shiga da su ciki. A falo ya tarar da mafi yawan mutane a gidan. Jikin Anty Mami da ta fito daga kicin ta faɗa tana kuka. A'a Aisha, lafiya kuwa? Ina kika je? Hankalinmu duk ya tashi, Lawali ya ce ya je ɗaukar ki bai ganki ba. Anty Mami, na fa kira shi wayarsa a kashe shi ne fa. Shigowar ya Khalil ta katse mata maganar tata. Yaran gidan sai sannu da zuwa suke masa don tsawon wata ɗaya baya ƙasar. A daƙile ya amsa musu saboda ransa a ɓace yake. Anty Mami ta ce, a'a babana, ko tare kuke ne? Kansa ya jinjina ma Anty Mami, to lafiya duk na ganku a jiki haka? Me ke faruwa ne? Mu kun saka mu a duhu ai. Ita ta shigo tana kuka kai kuma rai a ɓace. Muryarsa cike da ɗaci ya ma Anty Mami bayanin komai. Kowa a falon ya tausaya ma Aisha amma yadda ran ya Khalil ɗin ya ɓaci sai abin ya ba su mamaki. Aisha ta ce Allah Anty Mami, tausayi ta bani shi yasa na taimake ta. Kuma fa ba dan ni ba da za su keta mutuncinta. Idan baki ma mutane shiru ba Allah sai na zane ki yanzun nan. Ke mara hankalin ina ce? Me yasa ba za ki yi kamar yadda ta yi ba? Za ki wuce ki canza kaya ko sai na ƙara kumbura wannan janaran fuskar taki? Ya magana yana matsowa kamar zai mazge ta. Ta ƙanƙame Anty Mami kuwa. Baffa da ke tsaye ya fito da shirin zuwa masallaci tare da ‘'yan uku da Nuruddin ya yi murmushi. Dan ya ji daɗin yadda ya Khalil ɗin ya nuna kishinsa. Maganarsa ce ta saka kowa juyawa gare shi ya ce to ya isa haka Mu'azzam, a mata haƙuri. Ta yi kuskure. Ku je ku cire kayan jikinku kar mura ta kama ku. Ai Baffa, fiye ma da mura sai ta kama mu. Duk ruwan na yau a kanmu ya ƙare saboda sakarar yarinyar nan. Ya yi ƙwafa tare da shigewa ɓangaren su. Girgiza kai Baffa yana murmushi, ya ja hannun ƙananun 'ya'yansa suka nufi masallaci. Su ma sauran kowa ɗakinsa ya nufa. Anty Mami kuma ta tafi da Aisha ɗakinta ita ma. Duk abin da ke faruwa mama na ɗaki kuma tana jiyo komai. Ita so ta yi ma Khalil ɗin ya zane Aishar wallahi. Anty Mami ta haɗa ma Aisha ruwa mai zafi sosai, ki je ki wanka Aisha, ki ɗan shiga ruwan ko na minti 10 ne.
Tana hawaye ta jinjina ma Anty Mami kanta. Shi ma yana shiga ɗakinsa ya fara cire jiƙaƙƙun kayan jikinsa, sai tsaki yake ta zubawa. Sosai yake jin sanyi, dakewa kawai yake yi. Shi dama can ko yaya ruwa ya taɓa shi sai ya yi mura, ko wanka ya cika yi da ruwan sanyi sosai ya yi mura, bare wannan da kusan drum 10 ya ƙare a kansa. Ga shi an fara kiraye-kirayen sallar magriba. Da hanzari ya shiga bathroom ya haɗa ruwa mai zafi sosai ya shiga ciki. Bai wani ɓata lokaci ba ya fito saboda za a shiga sallah. Jallabiya ya saka da hanzari ya fice. Sakamakon ana ɗan yayyafi har yanzu aka haɗa sallah har isha'i. Gaba ɗaya mazan gidan suka shigo, sun sako babbansu a tsakiya abin sha'awa. A babban falo suka yada zango. Har ya zauna ya miƙe, kai bara na saka rigar sanyi, wallahi sanyi nake ji. Idan ka sako rigar sanyin ku zo ga shayi na dafa muku mai kayan ƙamshi. Dan ita Aisha ma fuskar duk ta kumbura har ma zazzaɓi ya rufe ta. Anty Mami ce mai maganar. Baffa ya ce subhanallahi, ina Aishar? Tana ɗaki na ƙudundune a bargo baffansu. Ya salam, ya kamata a kira doctor kuwa. Sultan, kira Dr. Kabir abokinka. To Baffa. Khalil na jin sa amma ya shige wasa ɓangarensa ba tare da ya nuna alamar ya ma ji zancen nasu ba. Ɗakinsa ya shiga ya cire jallabiyar jikinsa ya saka ƙananun kaya. Dogon wando amma ya kawo rigar sanyi ya sa hular ya ja har saman kansa sannan ya dawo falon. Hamdiya ta kawo masa tea ɗin da Anty Mami ta dafa musu. Yana sha suna hira da Baffa da 'yan uwansa. Ana haka Dr. Kabir ya kira Sultan akan ya ƙaraso. Bismillah Dakta, shigo kawai. Cikin girmamawa Dr. Kabir ya gaisa da Baffa, ya dai dubi dukkan samarin ya ba su hannu suka yi musabaha. Baffa, kai ne babu lafiya? A'a Kabir, ɗiyata ce Mu'azzam, ku je ya duba ta ko? To Baffa. Yana gaba Dr. Kabir na bin sa a baya har ɗakin Anty Mami. Dr. Kabir ya tsaya a ƙofar ɗakin don a masa iso, shi kuma Khalil ya shiga. Tana kwance a bisa gadon Mami, gaba ɗaya ta rufe jikinta har kanta. Sai da ya mata kallon minti ɗaya sannan ya tako a hankali har gaban gadon. Hannu ya kai ya yaye bargon Aisha da ke ƙanƙame da fulo tana ta rawar sanyi. Duk da sanye take da jibgegiyar rigar sanyi kuwa, kanta kuma naɗe da towel. Jin an yaye mata bargo ta ɗago kanta da ƙyar. Ganinsa tsaye a kanta ya saka ta tashi zaune da hanzari. Wani mugun tsoronsa take ji a ranta. Yanzu ma fuskarsa a ɗaure take babu alamar wasa. Wannan ya saka Aisha ta kasa ko da satar kallonsa. Dama ga idanunta sun yi nauyi saboda marukan da ta sha. Bai ce komai ba ya ba mu Dr. Kabir damar shigowa tun da ya ga kayan mutunci ne a jikinta. Dr. Kabir ya shigo da sallama, Khalil ya nuna masa sofa ya zauna, shi kuma ya jingina da madubi tare da zarar wayarsa a aljihu ya fara danne-danne. Sai ka rantse dukkan hankalinsa akan wayar yake, amma ba haka ba ne ba. Hankalinsa na tare da su Aisha da Dr. Kabir ke ma tambayoyi tana ba shi amsa murya a sanyaye. A ransa ya ce trouble maker an yi laushi yau. Fuskarta ta ɗan tasa ta kuma yi jajir abinka da fara. Ta ɗan ba shi tausayi kaɗan, amma har yanzu halayenta mamaki suke ba shi. Don kullum da sabon salo take zuwa masa, amma wasu abubuwan nata na saka shi nishaɗi kaɗan. Maganar Dr. Kabir ta katse masa tunaninsa. Ya Khalil, ko za mu samu tea ta ɗan sha saboda za a mata allura kuma zai taimaka mata ta rage jin sanyin. Ok. Har ya yunƙura zai fita sai kuma ya fasa. Ba zai iya barin ta ita da dakta kaɗai ba. Wayar Muhsin ya kira, yana ɗagawa ya ce ka karɓo mata tea a wajen Mami. Bai jira amsar ba ya yanke wayar. Babu daɗewa sai ga Anty Mami da Muhsin sun shigo. Lokacin Dr. Kabir ya gama ware mata magani har ya fara haɗa allura. Aisha sai hawaye take yi don ba ta son allura dama can. A'a Aisha, kukan na miye ne? Anty Mami, wallahi ba na son allurar. Dr. Kabir ya tsaya da haɗa allurar yana faɗin to ko ki yi amfani da maganin kawai. No, ci gaba da haɗa allurar ka Kabir. Jinjina kai Dr. Kabir ya yi yayin da Aisha ta rushe da kuka. Ko kallo bata ishe shi ba. Anty Mami ce kawai ke lallashinta. Muhsin kuwa dariya ma yake mata. Khalil ya ɗago ido ya kalle sa, zo ka fice. Fita yayi yana ƙunshe dariyar kar ta fito. Anty Mami ta riƙe ta, Dr. Kabir ya matsa zai mata allurar. Ta kware baki za ta yi kuka, ya Khalil ya dawo kusa da su ba tare da ya yi magana ba. Kallonsa kawai ta yi, tsoronsa ya kama ta, dama can tana tsoronsa, rashin kunyar da take masa ita kanta bata san sanda hakan ke faruwa ba. Amma tana danganta hakan da son danne soyayyarsa da ke nukurkusar zuciyarta. Har aka gama allurar bata ce uffam ba, sai dai hawaye ke zirara. Murmushi Anty Mami ta yi kawai, ta san baban nata ba namijin wasan kowa ba ne ba. Ta sha tea ɗin sai ta sha maganin ta kwanta Mami.
To Kabir sannu, kai ma babana ai da ka karɓi maganin mura ko? To Anty Mami, amma ni normal ma nake ji na, duk da dai na san dole ne sai na yi murar. Shi ma magunguna Dr. Kabir ya haɗa masa sannan ya masa sallama ya fita. Kan sofa ya koma ya zauna, Anty Mami ta ba mu Aisha shayin. Tana sha tana satar kallonsa. Ta ƙoshi amma tana tsoron faɗa ya hau kanta da masifa. Haka ta daure ta shanye tas, Anty Mami ta bata maganin ta sha. Sai da ya ga ta kwanta har barci ya sure ta sannan ya fito. Kowa ya shige ɗaki saboda sanyi. Ɓangaren Momi ya shiga suka gaisa a tsaitsaye ya fito. Shi ma ɗakinsa ya koma ya shirin barci ya kwanta abinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.